Idan mutum yana da mata biyu kuma kowace tana gida daban-daban, to idan ya zo gidan ɗayar su gaisa, za ta iya ba shi abinci ya ci?
Eh to, ya danganta da yadda al'adar wajen yake. Idan bisa al'ada Baya cin abinci ko sai a gidan da yake kwana, to kada ya ci, sai dai in ya nemi izinin waccan.
Na'am. Sai a gidan da yake kwana. Na'am.
Saboda mata ba sa jin daɗin aka yi musu haka, kuma tunda Allah ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su da kyautayi da kyautatawa, to wannan yana daga cikin kyautatawa da bai kamata a yi mata ba, don abin zai kona mata rai, zai bata mata.
Na'am. Na'am.
To kuma tunda Allah ya ce a kyautata, a zama da a yi mu'amala a rayuwar aure da su da kyautatawa, to kada ya abin da yake zai ƙunshi rashin kyautatawa. Amma in dan wani abu ne haka na marmari, babu laifi, amma abinci a nan za a ci. Kaga ai
Zai koma ya ƙi cin watakila
sai koma ya wata cin wancan. Kuma abu ne wanda yake mata suke yi, wanda yake tayar da kishi. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran yana ɗakin Nana Aisha, sai Zainab ta turo da abinci a cikin akushi, ta turo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abinci. Aisha radiyallahu anha da ta ɗauki abincin nan ta yi jifa da shi, akushin ya fashe, ya tsatsage.
Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ta biya ta akushinta. Amma abincin da yake shi ake yi ma, sai ya bibiye shi aka kwashe shi. Bai ce sai ta biya abincin ba, bai ce sai ta biya ba tunda shi aka bama.
Ta biya. Na'am.
Kuma da aka yi masa da ta yi kishi din ta zubar, bai ce sai ta biya shi abincinta ba ko ya mata fushi, sai kawai ce gharat ummukum, ya ce uwarku ta yi kishi.
Allahu akbar. Na'am.
Wannan fuska biyu ne. Uwarku ta yi kishi ma'ana na Aisha, tunda uwar mumine ce.
Na'am.
Wato yana cewa uwar mumine ta yi kishi, wato ka ji kan cewa ga mahaifiyarka ta yi kishi.
Aikin shi. Na'am. Eh.
Ko kuma gharat ummukum, cewa wannan abu ne wanda yake gadarsa kuka yi, saboda uwar kuma Sara matar Annabi Ibrahim, ai ta ma ta yi kishi.
Nabi Ibrahim. Na'am. Allahu akbar.
Saboda haka jini ya biyo.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Na'am. Sallallahu.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.